أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. يومنا 4 ga watan Sha'ban, wanda yake watan takwas kenan na musulunci, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 1 January 2026. Muna roƙon Allah ta'ala, kamar yadda ya raya mu zuwa wannan lokaci, ya karɓa mana ayyukanmu. Kuɗubanmu ta yau tana magana ne akan abubuwan da, ko in ce abin da muka fi ɗimauta, ma'ana almalu, almalu fitnatun, dukiya fitina ce. Ma'ana to zai mu ce kuɗi, mutane sun karkasu game da dukiya. Amma da farko muna tabbatar da godiyanmu ga Allah wannan da ya sanya dukiya ta zama ni'ima ga bayansa, ta da dalilin wannan dukiya za su gyara maslaha na addininsu da duniyarsu, kuma ya sanya wajen neman dukiya ɗin da sarrafa ta, ya sanya hanyoyi wanda shi Allah shi ya shar'anta wannan hanyoyin, kuma ya bayyana hanyoyin, kuma ya shiryar da mutane zuwa gare su. Wanda ya bi fa ni'ima, wanda kuma ya kauce, to wannan kuma fa alaihi. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bayi da abokin tarayya, shi ne Ubangijin talikai baki ɗaya, kuma shi ne majibincin al'amarinsu. Yana shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawansa ne ko manzansa ne, shi ne mafi girman halitta daga cikin halittun Allah, shi ne mafi tsarki daga cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki baki ɗayansu. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shiryarsu har ya zuwa ranar tashin alƙiyama, tsira da aminci mai yawa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ya ku ukhuwatal iman wal islam, ma'ana ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗayanmu, kuma mu sani lalle wannan dukiyar wanda muke gani, muke tashi, muke neman ta ba dare ba rana, kamar yadda Hausawa suke cewa, cikin ruwa da iska, cikin rana da kuma sanyi, cikin damina da kuma ma'ana rani, cikin bazara da kaka, wanda take tare da mu. To Allah ya sanya ta ne a matsayin fitina, ma'ana jarrabawa, a matsayin fitina, domin Allah yana cewa innama amwalukum wa auladukum fitna. To al'amwal fitnatun, fitina ne wajen neman dukiyar, yadda za ka tabbatar da ita, kaga ka same ta. Sannan kuma akwai ta da fitina wajen yi ma mutum kawalwalniya, ma'ana mutum ya riƙa ganin ai zai tara ta, ai zai tara ta, ƙarshe ma har ya zama ya fita daga hanya ta halas, ya faɗa ta haram don neman ya tara ta. To bayan ma ya tara ta, akwai fitina wajen ciyarwa, ciyar da ita. Fitina wajen tabbatar da dukiya ko wajen neman dukiya, Allah ta'ala ya shar'anta shari'a, hanyoyi wanda za a bi don tabbatar da dukiya.
Sanannu wanda yake an gina su akan adalci, ma'ana ga mutane, da kuma tsayuwa kyam akan miƙaƙƙiyar hanya wajen mu'amala don neman dukiya ɗin. Kada neman dukiya ya sa ka kauce daga wannan doron tafarkin, ta yadda mutum ya nemi dukiyar ta fuska ta halas, laysa fiha zulmun wala udwan. Wajen neman dukiyar nan, kar ka yadda kai zalunci, kar ka yadda kai ta'addanci, ka ƙetare iyaka, ka zalunci wani ayyan kana, ta kowane hanya ya kasance. To ya kai bawa, ka kiyaye wannan wajen neman dukiyarka, ka kiyaye zalunci, ka kiyaye ma'ana al'udwan, shine ta'addanci ko in ce ƙetare iyaka, ka faɗa haram kenan. To mutane sun kasu kaso biyu cikin wannan wajen neman dukiya. Kashi na farko, malamai suka ce shine wanda yake jin tsoron Allah wajen neman dukiyarsa. Duk yadda ya kai da son ya samu kuɗi, to ba zai kauce ma tafarkin Allah ba wajen neman dukiyar. Iktasabaha min tariqil halal kenan, zai nemi dukiyar ta hanya ta halas, ba hanya ta haram ba. Idan mutum ya nemi dukiya ta hanya ta halas kuma ya same ta ta halas, fakanat barakatan alaihi, sai ta zama albarka a gare shi a karan kanshi. Iza anfaqa, idan ya ciyar, ciyarwan sai ya zama albarka ne gare shi. Wa maqbulatan minhu, kuma Allah ya karɓi wannan ciyarwa. In ya sadaka, Allah ya karɓi sadakan, kuma Allah ya bashi lada na wannan sadaka din. Amma kuma idan ya bar ibn ya batta a bayan shi, ya bar ma magadansu kenan dukiyan halas, fa huwa ghanimun minhu dunyan wa ukhra. To duk da ya mutu ya barta, in dai ta halal ne, to zai zama ganima ne a gare shi. Rayuwar shi ta duniya yana samun albarkan dukiyar, yana sadaka, yana dukkan wani abin da ya kamata ya da ita dukiyar. Sannan kuma gobe lahira ko bayan ya mutu, ma'ana ladan dukiyar yadda ake tafiyar da ita in ta halas ne, tana samun shi, domin magadansa ke tafiyar da ita ta hanya kuma wanda ta dace. Amma kaso na biyu shine wanda bai jin tsoron Allah, baya kyautatawa wajen neman sa. Da haka shi ya zama yana neman dukiyarsa ce kawai, min ayyi tariqin utiha lahu, duk hanyar da ya samu dama, min halalin aw haramin, halas ne ko haram, shi ba abin da ya dame shi, da adalci ko akan zalunci, bai lura ba da abin da yake kasabinsa, halal ne ko halal. Fal halalu indahu ma halla biyadi, kamar yadda mutanenmu suke cewa halal shine abin da, ko da yake wannan shari'a suke take ambatan wannan, mutanenmu ko kuma cewa al halalu ma halla fi jaybi, cewa halal abin da ya faɗa a jihunka, a wurinsu ko haram ne to halal ne. To kada bawa ya zama haka, ya ce haba ai halal, kai dai abin da ka samu kawai shine halal. In ma ya yadda haka, mutum sai ya fita layi, ma'ana kaulasa ya hau kan shi in ya yadda ai haka ne, domin ya halatta haram. Matuƙar ya aminta da haka, to irin wannan dukiya idan mutum ya tara ta ta hanya ta haram, to ko da mutum ya ciyar da ita, mu sani ‘yan uwa, lam yubarik lahu, Allah ba zai masa albarka ba wajen ciyarwa. In ma mutum ya sadaka, lam yuqbal minhu, Allah ba zai karɓi wannan sadakan ba. In kuma ya batta a bayan shi, ya bar magada, sai ta zama guziri na wuta gare shi.
Zai zama guzurin wuta ne gare shi. Wanda ya bar ma kayan magada, to su ganima ne, amma wa alaihi ismuhu wa ghurmuhu, zunubin tara dukiyan ta haram tana kan shi, kuma wanda duk ya zalunta sai ya biya shi. Amma su magada sun kwashi ganima, ba abin da ya dame su. Misali irin wannan, suna fantawa da huɗuban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ma wasu mutane ake cewa wabdu usdin. Wannan wasu jama'a ne, wasu ayari wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 9 bayan hijira. Abubuwan daga cikin abubuwan da suka faru, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ce mashi akwai abubuwa guda 15 wanda manzannin da ya aika, ma'ana suka karantar da su, suka lissafo. Sai manzon Allah ya ce to zan ƙara maka guda 5, sai su zama guda 20. Ɗaya daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, fala tajma'u ma la ta'kulun. Abu na ɗaya ce, kar ku yarda ku tara abin da ba za ku ci ba. Kar ku yarda ku tara abin da ba za ku ci ba. To ya muke, musamman mu a irin wannan ƙasa tamu, za ka ga mutum ya sai gida ma sai ce a rushe shi, ko kuma har gidan ya rushe bai san ma me yake ciki ba. In gidajen mai ne, yana so a ce gidajen man shi 100 kaza ne, sai ya saya ɓera da burage su ta tafiya, ba abin da ya dame shi, shi dai a ce nashi ne. Ko mutum gida ne, ya yi gida da wajen ɗakuna 100 da wani abu, ko kuma ya estate, kamar yadda aka ce, ko da yake wannan arne ne, aka ce estate guda wajen gida 1000 da wani abu. To su ne za su zauna? Kusan ba kawai dai ya nuna alfahari. To musulmi kai yarda da ya amince da wannan a cikin rayuwarsa. Manzon Allah ya musu ce kar ku tara abin da ba za ku ci wani dukiya. Ya aje can, ya aje can, ya aje can. Na biyu ya ce wala tabnu ma la taskununa, kar ku gina abin da ba za ku zauna ba a ciki, kamar irin gidajen da sauransu, mutum shi dai a ce yana da su kawai. Wala tanafasu fi shay'in antum anhu gadan tazulun, kar ku yarda ku yi ta rige, ku yi ta tsere, kuna rige-rige akan abin da gobe ku za ku gushe ku bashi. Gobe za ku ba gobe gobe ne ba, wannan ma'ana kamar kinaya ne, gobe za ku guje ku bashi. Kamar mene? Yanzu ba shugabanci ba, wani na ya rubuta na ne 2020 nawa kenan za mu ce yana nan shine kaza, kowa yana ta bin hanyoyi, yana ya ƙulla nan, ya ƙulla nan. Wata rana ko ka hau ko kana kai, za a ce ba kai ba ne, ba don wani ya gushe ba, kai da baka isa ka zo wurin ba, ko ya kake. Kar ku yi ta tsere kuna rige-rige. Bayan can Allah ta'ala da ya ambato ayyuka na bayan Allah na ƙwarai ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. To amma nan Allah ta'ala ya ce kar ku yadda ku yi at-tanafus wajen irin abin da gobe za ku gushe ku bar shi. Wattaqul ladzi ilaihi turja'un, ku ji tsoron Allah wanda yake gare shi ne za ku koma. Ku ji tsoron Allah wa alaihi tu'raduna, kuma gare shi ne za a bijiro da ku ranar kiyama. Yace da su wargabu fi ma alaihi tuqaddimun, ku yi kwaɗayin abin da a gare shi ne za a gabatar da ku. Wa fihi takhludun, kuma a wannan wuri ne za ku dawama, shine lahira. Ku yi kwaɗayin gidan lahira ne wanda yake gare shi za a gabatar da ku, kuma a gidan lahiran za ku dawwama. To kar ka yadda ka dawwama a cikin wuta, wutan jahannama. Kai fatan ka dawwama cikin jannatul firdaus.
Allah ta'ala ya sa mu dace. To irin wannan dukiya, tara ta ba ta hanyar halal ba fitina ne wajen tabbatar da ita, wajen neman ta. Amma fitinan dukiya wajen ƙawalwalniya da take mutum, daga cikin mutane akwai wanda ya kasance shi ba abin da ke damun shi a rayuwa, hammuhu almal. In ka ga yana baƙin ciki, dukiya ne. Wa shagala qalbuhu, kuma zuciyarsa ta riga ta makance. Wala nasaba ainihu illa almal, kai shi bai sa idanuwansa ba su kallon komai sai dukiya kawai, kuɗi. In aqama fa huwa yufakkiru fihi, in ya tsaya ma to tunanin dukiya yake yi. Wa in qa'ada fa huwa yufakkiru fihi, in ya zauna ma tunanin dukiya. Wa in nama, idan ma ya kwanta bacci, kanat ahlamuhu fihi almal, mafarkinsa ma na dukiya ne. Dukiya ta cika zuciyarsa da ganinsa da kunninsa, ta shagaltar da tunaninsa. Yana farke ne ko yana bacci, dukiya kawai yake tunani. Kai hatta wajen dukkan ibadojinsa. An wani duk da su ma suna jahilai, je ya ba su aiki, la'asar ma ta yi nisa, shikenan sai ya je zai sallar la'asar. To ‘yan kwadugon ma suna kallon, suka ce, ka ai fuskansa ne kawai ke kallon, ai ƙirjinsa ne ke kallon gabas, amma fuskansa baya kallon gabas, saboda hankalin shi ma yana wajen, yana sallah ne amma hankalin shi na wajen ya aiki. To hatta ibadansa lam taslim, bata kuɓuta ba, fa huwa yufakkiru, yana tunani ne game da dukiyarsa, kuɗi ya take fi wajen sallansa, wajen karatunsa, kai hatta in yana zikirin Allah to rabi da rabi ne. Kai ka ci an halicce shi don dukiya ne kawai, ko an halitta dukiya don shi ne kawai. Irin mutane wanda suke ma'abota haɗama, wanda ba sa ƙoshi, ba abin da ke cika cikin ɗan adam dama sai ƙasa. Irin wanda aka fitine shi, wanda baya ciruwa daga fitinan, tare da wannan haɗaman nasa da fitinan da ta same shi, ba abin da zai zo masa na arziki sai abin da aka rubuta mashi. Rai ba za ta mutu ba, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, face sai ta cika arzikinta. In Allah ce ga kwabo da za ka samu, ko ina yake cikin duniya, sai ka same shi, ka ji tsoron Allah kawai. Sai kuma ta cika ajalinta. Rai ba ta mutuwa sai ta kai ajalin da Allah ta'ala ya aza mata. Da haka ku kyautata wajen neman arziki, sai Allah ta'ala ya albarka a cikin arzikin mutum. Ya ku ‘yan uwa, daga cikin mutane akwai wanda ya san haƙƙin dukiya kuma ya aje dukiya a matsayinta, bai sanya ta ita ce mafificin al'amuransa ba, wanda yake su ne mafi girma, baya tunanin komai sai ita. Daga ciki akwai wanda haka suke, bai sanya ta ita ce kuma matukan iliminsa ba. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina kenan. Manzo Allah yana wannan yawan addu'a, wala mablaga ilmina. Daga cikin masu addu'o'i suna yawaita wannan addu'o'in. Ya sanya ta ne kawai a hannunsa, ba a zuciya ba. Ba ta shigaltar da shi game da ambaton Allah ko sallah ko tsayuwa da shari'o'in Allah, ya yi watsi da wani ɓangare saboda ita, ko wani farilla daga cikin farillu wanda Allah ya ɗora masa. Ya sanya dukiya wani tsani ne wanda zai hau ya zuwa aikata alkhairi. Ni'mal malu salih li rajulin salih kenan. Allah ya ba mutum dukiya kuma mutumin ya zama na ƙwarai, madalla da irin wannan. Shi ya sai ɗauke ta wasila ne na aikata aikin alkhairi da ya amfani na kusa da shi da ma'abota buƙata. To irin mai wannan dukiyar, to yana da rayuwa wacce take mai daɗi.
cikin arzikinsa, bai wahalar da zuciyarsa ba, bai cusa kansa cikin musiba ba. Amma fitinan dukiya wajen ciyar da ita, da mutane sun kasu kaso uku ne. Daga cikinsu akwai marowaci wanda haƙƙin Allah ma bai iya ba, shine zakka, bai iya kuma bayar da haƙƙin bayansa, domin wanda bai ba da zakka ba, ya za a iya ciyar fi sabilillah ga wanda ya wajaba a kansa ya ciyar, kamar mata da 'ya'ya da kuma bayan da ya mallaka da 'yan uwansa na kusa. Amma daga cikin mutane akwai wanda ke musrifi, ma'ana almubazzir, ya ta watsar da dukiyan ba inda Allah ya ce a ciyar ba, ana wane magajin wane, wane zaki, wane kaza, wanda ba za a gode mai ba ga shari'a, ba da wani sakamako sai dai zunubi. A al'ada ma ba za a gode masa ba. To yana daga cikin 'yan uwan shaiɗanu. Idan ya ciyar, ma'ana bayan Allah na ƙwarai, su daga cikin mutane akwai wanda in za su ciyar ba sa barna, ba sa ƙwauro, suna kuma bayar da abin da Allah ya ce su bayar na wajibi. Na bayan sun kammala wajibi, su ci gaba da mustahabbai, suna bayar da dukiya ta idda Allah ta'ala zai gode masu, ya masu kyakkyawan sakamako, hatta aladance ma za a gode masu. To irin wannan su ne ba ibadar Rahman, waɗanda in sun ciyar ba sa ƙoro, ba sa ɓarna, suna tsakanin ƙoro da ɓanna. Allah ta'ala shi muke roƙo, ma'ana ya mana muwafaka cikin dukkan ayyukanmu da kuma cikin rayuwarmu baki ɗaya. إن الحمد لله الذي